Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Rayuwar Yau. Kamar da yadda kuka sani, shirin Rayuwar Yau shiri ne da kan tattauna akan batutuwa da suke addabar al'umma domin neman musu mafita. Sunana Hafsat Sani Muhammad, kuma kamar kullum muna tare da malam da ko da yaushe yake ƙoƙarin kasancewa a tare da mu. Malam, ai sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ya al'amura?
Mun gode wa Allah.
Ya hidindimu?
Alhamdulillah.
To Allah ya datar da mu.
Allahumma amin.
Allah kuma ya taimake mu a cikin dukkanin al'amuranmu.
Amin amin.
In ban manta ba malam, makon da ya gabata mun tattauna akan batun da yake da alaka da yanayi na auratayya, tunda har yanzu muna kan jerin shirye-shiryenmu da suke da alaka da aure. A wancan makon mun tattauna akan yanayi na mu'amala da yadda mace da namiji za su kasance a waje. Sannan kuma da yadda ya kamata a ce idan sun samu wani saɓani ko kuma suna da buƙatar wani abu da za su tattauna tsakaninsu ba tare da sun shigo da abin da ake cewa third party ba, ma'ana wani ya kawo ya zo ya musu katsalandan. Haka zalika mun tattauna akan batun da yake shafar kamar 'yan uwa da dangi a cikin mu'amala.
Ta auratayya.
Malam, a wannan makon zan so mu taɓa alli, tunda mun tattauna akan zance yanayin yadda idan biki ya gangaro ko kuma wani abu da yake faruwa, zaka ga bayan an yi sa rana da ake cewa al'adance an kawo kuɗi an sa rana da sauransu, da yawa mata suna complain cewar kamar mu'amalar tsakanin mace da namiji tana canjawa, sai ya ringa zuwan mata, bujiro mata da waɗansu abubuwa da ita a gurinta kamar sababbi ne. A bari in ɗan bada misali, akwai wadda ta kirawo ni take ce min ita tana neman shawara, za ta rabu da wanda take so. Sai na ce menene dalili? Sai take cewa ai ita matsalar shine ya zo ya kawo mata waɗansu maganganun da take ganin ita ba su dace ba, ai bai kamata ya mata wannan maganganun ba a matsayinsa na namijin da yake santa. Malam, ya kamata mu'amalar mace da namiji ta kasance bayan an yi baiko da sa rana da abubuwa makamantan haka?
Yabo da kirari da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Mabuwayi ƙasaitaccen sarki, sarkin da bai haifa ba, ba a haife shi ba. Bai kasance yana da kini ko tsara ko tamka ba, subhanahu wataala. Ubangijin da farkon sa bata da farau, ƙarshen sa bata da ƙarau. Ya daidaita akan al'arshi daidaito irin wanda ya dace da shi. Tsira da amincin Allah da ɗaukaka da mutunci da karamci da adala su ƙara tabbata ga farin jaka da annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa mutanen kirki da sahabbansa 'yan aljanna da masu son su da mutunta su da kyautata musu har zuwa ranar gobe alƙiyama. Yan uwa, zan yi sallama karo na uku a gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato Malama Hafsa, aure shine sabab kulli maulud alladhi yulidu fil islam aw fil kufr.
Haka ne.
Shine dalilin da ya sababin zuwan kowane ɗaya, wanda aka haife shi a musulunci ko wanda ba a musulunci ba. Inda zai a ce mai ɗan halal, ko a addinin musulunci ko addinin kiristanci. Kuma mutane da dama suna yin ɓari a harkar aurensu.
Bari kamar ya, malam?
Idan an ce ɓari shine mutum zai zubar da abubuwan da su ne za su gina masa aurensa, amma zai ɓarar da su tun a karan farko. Matar da zaka aura kake kaddara ta zama uwar 'ya'yanka, kake kaddara ta zama jigo na rayuwarka. Mun sha faɗa kuma malamai da yawa suna faɗa, a duniya mata'un.
Haka ne.
Amma wa khairul mata'id duniya al-mar'atu salihah. Ita kuma mar'atu salihah ba ta zama mar'atu salihah sai tana aikata al'amal salih. Duk wanda kika ji an ce salihi ko saliha, to kana ta'amalu amal salih ko kana ya'malu amal salih, ko dai yana aiki aiki na ƙwarai, kana ya'malu amal salih au kana ta'amalu amal salih, ko dai yana aikata aiki na ƙwarai ko tana aikata aiki na ƙwarai. Sai Allah ce wallazina amanu, sai ce wa amilus salihat. To idan wacce zaka aura ka biyo shi dan, ka ɗauki huɗubar shi dan, ka ɗauki wasiyar shi dan, ka bujiro mata da wasu abubuwa. Ita mace tana ma kwarjini ne a zaman aure ma kafin ta zama taka.
To fa.
Idan ta zama taka, to an zama ɗaya.
Lokacin da mace take budurwa, akwai abubuwan da da yawa ba za ka iya mata ba, wanda in tana da aure za ka iya mata. Saboda yanzu an riga an zama ɗaya, duk abin da ba a san shi ba an san shi, abin da ake ɓoye juna ya bayyana.
Haka ne.
To irin wannan wacce zaka zo ka irin wannan rayuwar da ita, wacce kake fatan ta haifa ma zurriyatan tayyiba, to ya kamata ka ɗora ta akan gwadabi na gaskiya da amana. Duk abin da ka ɗabi'antar da shi, ita da shi za ta tashi. Galibin yawanci abubuwa guda uku ne suke faruwa. Akwai abin da a turanci muke cewa cordial relationship. Wato duk lokacin da namiji yake neman aure na mace, to suna son wani cordial relationship.
Ma'ana kamar wani Shaƙuwa da abin nan.
Shaƙuwa. Yawa, to wannan Yawa, to wannan abun, Umma, idan ba a sa wa zuciya da baibai ba, to sai an zo an yi da na sani.
faruwa da juna.
In kuka zauna da kai da mace, musamman wacce zaka aura ko wacce kake sa ran zaka aura, da ita ma wanda take sa ran zai aura, akwai abubuwan da shi dan zai dinga bujiro maka da ita, yana bujiro mata. Abinda mutane suka kasa ganewa, duk wata mace da ka ganta tana sha'awa, in dai lafiyayya ce, tana da desire ɗinta da komai ɗinta, amma tana wa kanta ƙaidi da iyaka saboda kare mutuncinta. To kai me yasa ba za ka kare mutuncinka ba? Kuma abu na biyu, wani lokacin mutum shi zai bujiro da abubuwa, sai ya fake da abubuwa guda uku. Idan ya nemi taɓa jikinta ko ma ya fasikanci da ita, in ta ƙi yadda, sai ya ce daman gwada ta yi. To ai shi mutumin da ake gwada, wanda ba a yarda da shi ba shi ake gwada.
Da kenan ba a yarda da ita ba ita.
To ai ko in dai baka yarda da ita bai kamata ta zama uwar ƴaƴanka ba. Saboda uwar ƴaƴa, mutane ba su san me aure ba. Wato ita mace
Masu kallon mu, kun ga wani murmushi da malam yayi.
Wato kuma abin da yake faruwa shine ita mace, duk yadda take da nagartarta da kirkinta, za ku zauna ita sai ta maka ba daidai ba, kamar yadda za ka mata ba daidai ba.
Haka ne.
Sai ta ɓata maka.
Malam, ai zamantakewa ce a haka yau da gobe.
Sannan bayan wannan, tana da rauni irin nata kuma na mace da Allah ya yi ta da shi.
Kamar?
Duk yanda mace ta kai da nagarta, wata rana sai insaniya ta kanta ta nuna ma ita mace ce.
Sosai ko malam.
To wacce take nagartacciya tana nuna nagarta, ballantana wacce take ba nagartacciya ba, wacce ka ɓata mata rayuwa. Duk wani ango, ƙarshen ƙololuwar zumuɗin da yake a rayuwarsa shine daransa na farko. Shi yasa mun na taɓa faɗa a cikin shirye-shirye da suka gabata, idan mala'iku suka zo, kin sa akwai Munkarin da Nakir waɗanda za su yi tambaya a cikin kabari. Idan suka zo suka ce, "Man rabbuka wa ma dinika wa ma nabiyuka wa ma qiblatuka wa ma kitabuka wa ma kaza," duk suka tambaya abin da za su tambaya, ka amsa. Sai mala'ikan ya ce, "Nan naumatul arus, yau kwanta kai banci irin na ango da amarya." Saboda shi wannan baccin daren farko ana kwatanta shi da kwanciyar gidan aljanna.
Daɗi gare shi, malam.
Wato abinda mutane ba su gane ba, Umma, ba wai alaƙar kwanciya ta saduwa aure shine yake ɗauke da daren ba. Rayuwar da ɗan adam yake samun kansa a ciki. Da yana shago akan katifa, ɗakin sa yadda ka san bola, can kofi, can cokali.
Sabuwar rayuwa.
Yau ya ga wani gado 6 cikin 6, ana sa mai katifa 6 by 6. Ya ga yau kayan kicin dan shi aka kawo da tukwane da filasai da komai. Ya ga yau falo an sa stand, an sa TV, an sa fridge, Dan shi aka kawo.
Kayan alatu da kala kala.
Mace da sai dai ganta ta zo wucewa, kuma duk abin da zai taba ta ko wani abu sai dai aikata haramun ce. To yau ga wata mace zai iya mata tsirara ma, a kuma Allah ya halatta masa, kuma lada zai samu. Sannan wani babban likita ana magana da shi a ɗaya daga cikin asibitoci da suke ganin nan, ba sai na faɗi sunan asibitin ba, yana cewa a cikin halitta da Allah ya wa ɗan adam na ɗa namiji da ya mace, yayin da namiji zai kwanta a kusa da mace, matarsa, ya ce, akwai wasu abubuwa da suke fitowa wanda suke ba jikinsa nutsuwa, suke ba zuciyarsa nutsuwa, wanda duk wanda ya ajiye wata mace da ba matarsa ba ya samu wannan. Saboda ita zuciya Idan ta samu nutsuwa, sai gangar jiki ta samu nutsuwa.
Haka.
To duk wanda ya ajiye matarsa, exchange ɗin numfashi kawai da suke, sai Allah yake sanya wani sinadari mai albarka da yake ƙara. Za ki ga mafi yawanci wata ƙudura ta Allah, za ki ga idan mace ba matarka ba, da za ku kwana da ita a ɗaki, tana da wata larura, sai ka ɗauka. Amma matarka sai ka ga kun zo kuna kwance da ita, tana tari baka ɗauka ba, tana atishawa baka ɗauka ba, tana mura baka ɗauka ba. Saboda Allah ne yake sa wannan. Kamar yadda a irin in Allah ya kawo irin watan Ramadan ko waye, za ki ga mutum yana da ulsa baya iya haƙuri awa ɗaya, amma sai ki ga a Ramadan in ya zo, in Allah ya kawo Ramadan, sai ki ga yana ta azumin sa.
Yayi Sosai.
To idan ka lalata mata rayuwa, lokacin da aka kawo ka, abokanka suka rako ka, ka riga ka ɓata wannan, to za ka ji a ranka kai fa yanzu banza ne. Sannan kuma me za ta ɓoye maka? Sa wata yarinya da wani abu ya taɓa faruwa irin wannan, ta sa irin gyalan nan ta lulluɓe, sai ya zo ya ɗaga gyalan ya ce amarsu ta ango. Ta ce ai ba magana amarya ne kuma baka sani ba, ai wane kawai ka tashi mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hasbunallahu wa ni'mal
To wannan albarkar ba za su same ta ba. Sannan lokacin da za ka auri yarinya, shi ɗan ya maka kuɗi ba, idan ka yadda kai fasikanci da ita, ita ma ta amince maka, za ta iya yiwuwa kaddara ta juya, ba kuma ka za ka aure ba.
Ƙwarai kuwa, tana faruwa.
To wanda duk zai aure ta, ka cuce shi.
To ai malam, kafin ma mu zo kan wannan shi mai gaba ɗaya ɗin, shi karan kan shi ka san kamar da na faɗa a gabatarwa.
Ai abin da ya sa Umma, abin da ya sa na tike kololo tike na gangara ga baki ɗaya, na gangaro da gudu, saboda nazaratan wabtisamatan fa salamun fa kalamun fa mu'idin
Fa musiba. Na a ƙarshe musiba ce take faruwa.
To ai kuma abin da yake faruwa, tun da dai zance ba zancen Alkur'ani zai koya mata ba, ba Riyadu Salihin zai koya mata ba.
Babu. Babu.
To ƙarshen duk zancen abin da yake tikewa shine wannan abu.
To amma malam, baka ganin kamar yadda ake faɗa wai duk inda so yake dama yana tattare da sha'awa?
Gaskiya ne, gaskiya ne, da gaske ne. Amma bambancin mumini da wanda ba mumini ba su ne shi mumini suna wa zuciyarsu da baibai, wanda ba mumini ba bai. Me ranar kana son mace, ka biya buƙata da ita ta wasu 'yan mintuna, ka rusa rayuwarka ta shekaru da zaka yi ita?
Babu malam.
Ita mace tana da wata aƙida guda ɗaya. Duk namijin da ya fara lalata mace, har ta kuma ga Allah ba ta manta shi.
Gaskiya ne.
Kuma duk lokacin da ta tuno shi, ko da tana ƙaunarsa, sai ta yi Allah wadai da abin da ya mata. Za ka ji ta ce ina son wani duk da ya cuce ni.
Ta tabbatar ya cuce ta.
To kalmar ya cuce ta ai ya lalata mata rayuwa. Kuma sannan adon ya mace shine mutuncinta.
Haka.
To lokacin da namiji aka samu kurana ya kawo kuɗi, na gani ina so. Na farko ki ji tsoron Allah ke kanki a matsayin ki na mace. Ba matarsa bace ke, ba tafiya shan askari. Ba ɗauke ɗauke a tafi a kai ki gidan anti Jummai, anti Asabe,
To malam, wai aiwa kamar wani wayewa ce yanzu malam ka ce haka ma sai su ce malam ɗin nan fa bai waye ba.
To ai To ai inda wayewa ce, ai ba wacce ta kai akuya wayewa. Ita take biya jelata a ɗaya ma. Inda wayewa ce, bata kai akuya wayewa ba.
Gaskiya ne.
Amma ita ta san aka ce mata akuya ko aka ce mai dan akuya, san an gama da shi.
Haka.
Saboda dan bunsuru zai bi baba, sai biya ya sai kanwarsa, kuma ya bi matarsa. Kuma yana da ita ke. To duk abin da za a waye a kansa in ba addini bane, ƙarya ne.
Wai shi shan ice cream din kamar wani nishaɗi ake samarwa zuciya.
To ai ko da akwai nishaɗi da ake samu, ko da shari'a ta bayar da wannan dama, ballantana bata bayar ba, sai ya zama haramun.
To malam, taya?
Saboda addini mabani alal misali. Shi addini ya gina akan maslaha. Duk abin da asali kallon sarki halal ne. To amma idan mutum ya je kallon sarki zai sata ko zai wani abu, shi ya zama haramun a gare shi.
Ko za a samu mummunar cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata.
Asali shiga masallaci halal ne, bautar Allah ce. Amma idan mutum zai je masallaci ya sata, shi yanzu ya zama haramun shi zuwan sa masallaci.
Amma in ba zai yi ba fa malam?
Ya zama halal. Da haka in za ka tafi kai da wata mace, to ka tuna ba muharrama ka bace ba.
Yawa.
Ma'ana ba ta zama mallakin ka ba. Kuma dan ki gane shi dan ne yake istishrafi. Idan budurwa da saurayi za a tafi shan askari, za ki ga kafaɗarsa a jere ake. Amma me yasa aka aure namiji yana gaba kamar liman, mace tana baya?
Ba wannan soyayyar.
To ai saboda rayuwar ƙarya ce aka gina ta.
Wallahi kam.
Amma kuma in kika kula, ƙasashen da suke da ci gaba irin Larabawa da Turawa, za ki ga su ba ruwan, ba su da bambanci da wannan rashin auren da auren. Za ki ga idan mutum yana da wannan, yana da matarsa, ba za ka iya gane budurwarsa ba ce ko matarsa ce.
Babu. Haka.
Saboda soyayya yawanci ta gaskiya suke. True love ne suke.
Tana ɗorewa.
To mu kuma saboda mun gina rayuwa akan sha'awa, akan passion, akan desire, akan kaza, akan kaza. Akwai wanda burinsa kawai a ce shegewa ne. Haka mutum da zai aura.
Shikenan.
Kalmar fa cewa akai shege. Ma'ana yanzu shi ba ma shi da uba. Don banda shashashawa yi wannan abin zai burge shi.
Malam, ya kamata hirar ta kasance?
Abin da ya kamata shirar ta kasance.
Mu'amalar ma ta kasance.
Na farko, dole su yi wa kansu kaidi.
Kamar yaya, malam?
A rage zance akalla in ya zama dole ƙololuwa ake yin zancen sa 4 a wata.
Malam, ƙarawa fa ake yi, amma kai ka ce a rage.
Ai abin da yasa ina shaɗana ya jire min ibni adama majarar.
Majarar dami, haka yake.
Shi shedan yana gudana, shi ai dama abin da yake so kenan. Duk wata a yi zance sau 4. Sannan kuma in za a yi zancen, a daina zancen nan no gap.
Eh, da duma ɗaya.
Eh, haramun ne. Ko a satin nan wata yarinya Wata yarinya, ina mugun respecting ɗinta wallahi.
Ko kujera ɗaya. Ina sarki.
Ina respecting ɗinta, ina jin da wani zai aure ta wannan mutum ne kirki ce. Amma yanda na ga tana zance, gaskiya we do respect, but I'm really disappointed.
Ya salam.
Irin ta faɗi ba nauyi a gona. Saboda cinyoyinta gabaki ɗaya akan cinyoyin saurayin suke.
To kaga ko ai an kirawo shedan.
Ƙirjinta. Kin gane ko? Kirjinta irin kai abin ba kyau kawai. To matsalar da take faruwa, ni ban ce mata fasika ba ko wani abu. Amma yanda suke, to wannan abin zai iya jansa kuma su ce su aikata.
Tun daga soyayya dama.
Tun daga soyayya kenan.
Yana son ta, tana son shi, kuma an buɗe wata ƙofa da shedan zai iya shiga.
To dole a yi daina wannan zancen no gap. Sannan kuma inda da hali, zancen ma a daina shi da daddare. Mace ce kake son ta. Ta yadda da kai, ka yadda da ita. An kawo kuɗi ma an ce an baka. In akwai wani abu da kake ɓoye mata na muni, ai an riga ta riga ta san duk wani abu. Da ka zo da rana ta ganka ko da yamma.
Wai ai malam, ana jin kamar yanayin abunan kunya. Kamar idan kika aka zo zance gurin ki da rana tsagar tsagar a ga kin fito, kin fito.
Ai ba da rana tsagar tsagar ba, yanzu misali.
Kamar fa malam, ka kamanta wani program din mu ka faɗa ka ce wai ba mu da kunya, saboda idan mun tashi fitowa aron ma gyale muke mu fito. Na ma mutane sun tattauna sosai akan wannan.
Wato umma, abin da yake faruwa ba wai na ce a zo zance da rana ba. Yanzu mutumin da zai je zance ƙarfe 5:30 gurin mace zuwa 6:30, wani awa ai yayi.
Haka.
Kuma a wannan lokacin it is convenient time.
Gaskiya ne, malam.
Sannan mutumin da za a yi sallar magariba to isha ya zancen sa, it is convenient time.
Gaskiya ne, malam.
To ba wai na ci aje 12 rana ba ko ƙarfe 1. Amma akwai lokutan da ita kanta budurwa tana samun nutsuwa. Da wahala a ce yarinya inda mai tsafta ce, umma. Garin Allah zai waye a yi 9 a yi 10 a yi har ƙarfe 5 ba ta wanka ba.
Zai yi wuya.
Wannan lokacin ko ba za ta kai mata ka zo, zai wahala ka same ta a cikin kazanta.
Gaskiya.
Inda ba wani aiki ba ne take yi. To ya kamata a ce a wannan, saboda da daren yawanci idan aka zauna irin ƙarfe 9, 10 har 11, ai shedan din yana shigowa a wannan lokacin, saboda abin da shi yake so, ai wani baya ganin ku, ai yanzu ba a ganin ku, ai yanzu ku kaza. In ita bata miƙa hannu ba, kai zaka miƙa hannu.
Haka.
Ita kuma mace tana da wata aƙida guda ɗaya. Idan mace tana son mutum, da yawa mata soyayya ce take jan su suke saba Allah, ba wai dan mutanen banza ba ne ba.
Na yadda da kai, malam.
Idan mace tana son namiji, to tana iya yadda ya komai da ita, ba wai kuma dan ranta yana so ba.
Kawai dan ta daɗaɗa masa.
In kina so ki gane wannan matsalar, waccan baiwa Allah ta cikin Riyadu Salina, kuɗi take buƙatar ta taimaki mahaifiyarta. Ya zo ya hana ta, ta zagaya duk inda za ta je ta buga, ba ta samu ba. Ta zo ta ce ta yadda ya bata kuɗin ya amfani da ita. Ya ɗau kuɗin ya bata, sai da ya ɗaura gwiwoyinsa akan gwiwoyinta, ta ce, "Ya Abdullah, ittaqillah wala tafaddal katima illa bi haqqi."
Haka.
Wannan matsalar rayuwa ce ta sa ta yi sacrifice ɗin rayuwarta, wanda in ba da ya ji tsoron Allah ba, abin da aka yi din sai ya faru.
Ya gama.
To ina ga wacce ita kuma ruhinta da zuciyarta da gangan jikinta ta ɗauka da waya.
Malam, kana lissafowa ka ce a yi zance in so samu ne sau 4.
In za a zance sau 4, Ba no gap ba.
kuma ya zamana ba irin no gap ba.
Kamata a ce idan aka yi sallar juma'a aka ƙarfe 4, irin 5 mutum ya zo zuwa 6 ya tafi sa.
Sai kuma
In ba zai iya ba, wannan magariba zuwa isha. Wai tsaya, me ake so a tattauna a zance ne, umma?
Malam, abin da nake so yanzu in ce kenan, to me ya kamata? Saboda ai abin da suke cewa, malam, wannan abin da suke tattaunawa, wai ai su a tunaninsu shine auren shi za su je su yi.
Umma,
To in bai gaya mata ba, wa zai ga? Dan akwai wanda yake kurarin cewar in bai zo ya gaya mata ba, so take ya je ringa gaya wata.
Idan za a yi zance, ka'idar zance na musulunci, aka yi zance, Imam Malik cewa zance uku ake sai ya aure.
Kurun.
Idan aka yi zance ɗaya, abin da ake buƙata a zance, Hafsa ce, na'am, me kike so, me ba ke so?
Eh, gaskiya bana son ƙarya, bana son cin amana, bana son yaudara, bana son mutum ya zama mai kula-kula 'yan mata, mai zubar da mutunci, bana son kaza kaza. Ina so, me kika fi so? Ina so namiji da abin da ne ba daidai bai mun nasiha, kai zaki iyayena. Ina so ya nemo mun halal, ina so ya mun kaza, ina so. Bayan an gama waɗannan abubuwan, a ɓangare da Allah zai mun arziki, wani irin rayuwa kike so mu yi? Ina so Allah baka dama ka kai ni umara in ziyarci manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan an gama wannan, to kuma me za ta tattauna?
Soyayya, malam.
Sai a dawo ɓangaren gida. Idan Allah ya ba mu zuriya tayyiba, wace makaranta kike so mu sa ƴaƴanmu? Ina so ku sa ƴaƴanku, ina so mu sa ƴaƴanmu a makarantar addini kaza kaza, su haddace Alƙur'ani su kaza. Bayan wannan, faɗa mu abin da za kuma ƙara tattauna.
Soyayya, malam, ai su suka sani.
Mece ce soyayya?
To malam dai yana tambaya.
Yanzu an umma, duk waɗannan abubuwan da na faɗa ba soyayya bace ba?
A soyayya ce, malam.
Idan mutum baya ƙaunar ka, ba zai iya tambaya ka me kake so, me baka so.
Gaskiya a'a.
Ai mutumin da ya damu da kai shi yake tambayar ka me kake so, me baka so. Wallahi zance, duk mutumin da ya je zance gurin mace, ya yi zance ɗaya, biyu, uku, ai ya fahimci wace ce ita.
Haka, in dai da manufa mai kyau ya je, Tunda wani kawai yana zuwan ne ba a san inda aka dosa ba.
In dai da manufa je. To duk lokacin da ya zamto manufar ba makasudin ba shine a samu fahimtar juna. Shi fa asalin zance kuma kololuwa bara a ciki kawai.
To malam.
Shi ana zuwa zance ne dan a samu fahimtar juna tsakanin ma'aurata.
Haka.
Ya kalle ta, ya ganta, ta gan shi, ya mata, ta masa, ya gane me take so, me ba ta so, ta gane me yake so, me baya so, shikenan zance. Bayan wannan ba wani abu a cikin zance.
Malam, a gurguje, wace shawara zaka ba wa irin waɗannan mutanen? Ma'ana wacce ta kusa aure ko wanda ya kusa aure, wace mu'amala ya kamata su kasance suna yi domin su gina rayuwarsu ta har abada?
Duk matar da za ta Duk matar da Allah ya kaddara wani mijinki ne, ko ya tafi, ko ya ce baya yinki, sai ya dawo, ko ya tsine miki, ko ya zage ki, ko ya ce kin fesa hijabi, ustad ya ce ki, sai ya dawo. Duk wanda Allah ya kaddara ba mijinki ba ne ba, in kin yi tsarara, in kin fa akuya tsaraici, ba zai aure ki ba. Allah shi yake raba rabo, yawa kowa rabansa. Da haka duk yayin da aka kawo kuɗi aka ci an yi wannan, ki sani cewa mutuncin ki da kimar ki shi zaki kai gidan miji. Idan kika rusa rayuwar ki, kuka rusa rayuwar mataka, ka gama asara a rayuwa.
To Allah ya sa mu dace, Ubangiji ya sa kuma ƴan uwanmu su ji wannan shawara, domin abu ne da yake yawan faruwa.
Sosai da
Wata yarinya ma innocent ce malam, bata san komai ba, sai kaga an zo an shigo mata da ir kamar dai wanda na ba da ɗan labarin.
Kuma matan su ma akwai masu laifi ba.
Eh, akwai su malam.
Wani lokacin umma, sai kiga wani lokacin saurayi yana basarwa, mace tana ƙoƙarin sai ta bashi abinci a baki. Wani lokacin dan abu ma zai mata, sai ta riƙe hannunsa.
Sosai sosai. Eh, wai irin dan
To daga nan ake wannan.
Malam, wai ai duk soyayya ce. Allah dai ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu gane.
Wannan rashin kunya ce, ba soyayya bace ba.
To.
To ai bara mu ki tambaya sai ki amsa mun. Ya halatta ta riƙe hannunsa?
To malam. A'a, bai halatta ba.
Ya halatta ta ɗora bakinta a kai?
A'a, bai halatta ba malam.
Ai ya zama ba addini ba kenan.
To a ya haƙuri, a kai zuciya nesa, idan Allah ya kaddara an ɗaura auren.
To wai Wai me ma a ciki bayan ma matan nan za ta zo ta zama taka?
Eh, ai wai ka san ana riga malam masallaci.
To ai riga malam masallaci, idan ka riga malam masallaci, kai da baka taɓa shiga islamiyya ba, ta ina zaka iya sallah in kaje?
Kuma wani lokacin malam ka Ko da fatiha a raka.
To in baka taɓa shiga islamiyya ba fa, da ina zaka iya fatiha?
To Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace malam, Allah kuma ya sa mu gane. Wannan abun malam yana da matuƙar muhimmanci, domin da yawa kamar da ka faɗa a gabatarwarka, wannan yana ruguza rayuwar auratayya, domin yakan jawo zargi ma bayan aure.
Umma, wallahi umma, na rantsi miki da Allah.
Musamman in mutum ya tashi ƙara aure, sai mace ta tunani, ta tunani.
Wallahi umma, na rantsi miki da Allah, wanda bai aure ba, ba shi da aure, shi yake ganin ƙololuwa mace zai iya saba Allah kanta. Amma duk wanda ya aure na manufa, ita mace fa ko ka aure mai addini, mai tsoron Allah, wata rana sai kawai gari maka na jawo shi. Balantana Balantana kuma ka kwashe ma da wannan da abubuwa.
Ai zamantakewa ce. Sai ka ji wata ranka maka yi mata duka. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu gane. Yanzu kuma lokaci ne da za mu leƙa zaurenmu na zumuntar mu a yau, a inda muke taɓa alli da ku musamman a kafafen sada zumunta. A wancan makon mun ɗauko wasu al'amura guda biyu waɗanda muka ce ku biyo mu a wannan makon domin tattaunawa a kansu. Na farko mun samo shi daga wani shafi na Arewa Diary, inda yake cewa, "Assalamu alaikum malamar class, please hide my ID post ko zan samu mafita. Akwai wata yarinya ne boss namu da nake tsokana tun tana karama, nake ce mata matata ko masoyiya. So the problem are here that yarinyar ta girma kuma ta ɗau abin da gaske, ba ma ita kaɗai ba, har gidansu da gidanmu, while ni kuma bana jin santa ko kaɗan.
Shine nake neman hanyar da zan janye jikina.
Shi baya fatan ta zama ta me yasa kike kiranta matarsa?
Baya son ta.
A'a, to amma me yasa kike kiranta?
Wai abu ne irin tun na ƙuruciya ɗin nan. Tun ka san ana yin wannan tun ana yara, to amma kuma su duk iyaye da kowa an ɗauki abin gaske, amma shi a zuciyarsa bai ɗauka da gaske ba.
To ai wannan ba Wannan ba wani abu ne ba. Ni abin da zan baka shawara guda ɗaya, option ɗin ɗaya ne. Yawa Allah. Baka san me Allah ya ɓoye ba. In ka tashi da daddare kai sallah, ka ce ya Allah, idan ka kaddara wanci matata ce, za ta zama maslaha da alkhairi da ci gaba a rayuwata. To Allah, na roƙe ka ka tabbatar da wannan abu. Ya Allah, idan ba matata bace ba, za ta zama min damuwa da bakin ciki, damun ba na son ta. To Allah ka raba min da ita cikin ruwan sanyi, shikenan.
Gaskiya ne. To amma malam, baka ganin tunda akwai rashin soyayya ɗin nan?
Da
Tunda yawanci shi fa namiji idan ya riga ya ce fa ba na so.
Ai habib habibaka haunan ma asa ayyakuna bagi baka.
Haka.
Ai abin da yawa baka san abu asa an takaru shi an asa an tuhibbu shi an
Wa huwa khairul lakum asa wa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
An taɓa mun wata tambaya a BBC. Idan ɗalibai na suna ji, matata tana ji, ta yi haƙuri da kalmar da zan faɗa. BBC ne suka yi mun wata tambaya wai wacce irin mace haka nake so. Irin me wish ɗina.
Ɗan ƙari.
A'a, wai irin ta fuskar structure.
Na gane.
Sai ni ce ni inda irin wancan da nake so ce babu ita da aljanna.
To fa. Babu ita a duniya.
Saboda ni duk abin duk inda ta kai sai na ga bai kwanta.
Kai 100% kake so, malam.
Wato abin da yake faruwa, umma, duk mutumin da ya karatu na addini ya san waye Allah, duk kyanta, duk nasabarta, za ta yi abinsu na mata na duk wata wata, za ta shiga banɗaki, za ta haihu, za ta ai ina.
Kamar dai namijin shi ma.
Eh, ai kawai ka gina rayuwa akan Allah, akan addinin Allah. Ka so mutum saboda Allah, ka so mutum saboda yana son addinin Allah.
Haka.
Amma in dai fashion ne, to gangan ne.
Gaskiya ne ma.
Da haka ni in dai zan yi aure dan fashion, to babu irin wannan mata a duniya. Saboda ni in dai za a bani irin wannan, sai dai a bani wacce ba za ta bayan gida ba, ba za ta fitsari ba, ba za ta kaza, duk waɗannan ba ta tofar da yawa, ba ta Miliyan da bisa miliyan.
1000% ita.
Kin ga ko babu ita.
To.
Hikimar shi ne a nan, umma, ba wai mata kasu zage ni su ce na ce ba kyakkyawa ba.
Mm.
Kyawawa sun fi brightest, amma duk kyakkyawar da za ta iya wannan, ta isa ta ce ba ta bayan gida?
Ba zai yi ba.
Ta isa ta ce ba ta bawali, ba ta al'ada, ba za ta haihu ba? To duk ɗaya daga cikin wannan deficiency ne. Duk yanda mace take da kyau, umma, ko ita ce tafi kowace mace kyau yanzu a Kano, akwai lokacin da in shekaru suka cin mata. Ni tun lokacin da na kalli akwai mutane, ni mutane, ni bambanci na da ragowar mutane, ni in na kalli abu, kallo nake mai biyar aqal wal insaf, la bi ainil hub, ba wai kallo nake mai soyayya ba. Akwai ranar da wani aboki na zai sami na aje bidiyon Michael Jackson ina kallo, sai ga hawaye yana sako mun, ya ce, "Malam, yanzu waƙa kai ma ta tsama kai kana hawaye." Sai na dariya, na ce kawai gani ne Michael, ni ban taɓa ganin wani mutum da Allah subhanahu wataala a celebrity ya mai baiwa da farin jini irin na Michael Jackson.
Irin ta Michael Jackson.
Amma yau na ga wai Michael wai a buge ke sake rufe fuskarsa.
Rayuwa ke.
Wai yau Michael yana ƙarƙashin ƙasa. An gama.
An gama, malam.
To ni dan adam zai bi duniya ya kalle ta kallo na wannan da haka. Ba wai na ce ba mata kyawawa ba, akwai mata kyawawa da waye, amma abin da nake so in rushe mu duk wani tunani. Ban sani ba umma, wai da ne wannan magana ke tunanin ki bai baki? Ni da ne wannan magana ban san me tunanin ki baki ba. Da masu kallon mu, me ba ke tunanin ki baki yayi? Ba mace kyakkyawa a duniya?
A'a.
Dan Allah, a cikin sakanni me tunanin ki baki wannan magana da ne na ce ni irin wacce nake so a gidan aljanna inda irin
Eh malam, kawai abinda na yi tunani, ai kawai abu kana son kawai full option. Na ce full option wadda ba ta inda za ta samu wata makusa.
Bayan wannan ba? To masu kallo, yau dai na kura ummu. Abin da nake nunawa, duk abin da zai iya karewa ko zai canza ko zai iya zamowa ba komai ba, to dan adam kar ya yadda ya gini a kansa.
Haka ne.
Matan nan za ta mutu, za ta haihu, za ta yi kaza, za ta yi kaza. To idan makasudin ka, hadafinka shine ka bar Allah dan a ce shegewa ne, to za ka zo kai nadama, dan duk abin da yake burge ka a jikinta wata ran sai ya zama kwaman abu.
A gurguje malam, shawarar dai da ka bashi shine ya maida al'amuransa ga Allah.
Abin da nake so yayi, ya ba wa Allah zaɓi. Abin da ya kawo wannan magana, kuma duk mutumin da yake rayuwa, ke kin sani inda zaki faɗa tsakaninki da Allah, Adam baya samun rayuwa 100%.
Ba zai yiwu ba, malam.
Yanzu Yanzu Malama Hafsa, da za a baki alƙalami, mala'ika Jibril ya zo ya ce Allah ne ya aiko shi gunki, ce rubuta mai Allah yake so miki a duniya, banda lahira, a ce a lahira an aje miki aljanna, zaki haɗu da Muhammadu Rasulullah, amma In kika fara faɗa, ina son zuriya tsayi ba kaza kaza kaza, duk abin da kin ga kina gama rubuta, to mala'ika Jibril na juyawa, matsalar farko da za ta fara zo miki, sai ta rushe duk abubuwan nan ma.
Inda a duniya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu ai kuma zan tsufa ma ba, zan ma mutu ba. Idan Allah ya ga dama, kina gama lissafa wannan abubuwan, sai a dora miki kawai ciwon kai. Ana dora miki ciwon kan nan, yanzu za ta tambaye ki a ce miki yanzu me ki ce? Ni kawai Allah bani lafiya. To duk wani abu da zai iya zama ba komai ba, zai iya zama babu shi. To kar dan adam ya gini a kansa, ya nemi zaɓin Allah. Abin da nake so wani bawan Allah ya gane, idan shi yana ganin bata yi mai bata fuskar structure, baya son ta a cikin zuciya, ta iya zuwa ita ce sanadiyar arzikinsa, ita ce alkhairinsa, ita ce abubuwa da yawa. Za ki ga mace lokacin da za ta aure miji, mahaifinta zai ce ki auri wani, ta ce ita ba ta son sa, ita ko aka ba aka ɗaura mata shi. Amma sai ki ga ya riƙe ta da daraja, sun yi rayuwar da wancan ta aura da ta shiga cikin azaba. Akwai matar da take mun yi magana a nan da ni da ke da wani bawan Allah a nan, in zaki iya tunawa. Wani lokaci muka yi magana sati cika da suka wuce, yake cewa wata mata, ba sani ba ko kin iya halar abun, yake cewa lokacin da babanta yake cewa ki auruwa ne, ta ce ita hakuka take tana cewa babanta ya cuce ta. Ta ce sai da tafiya ta tafiya sai ta gano ai babanta ga ta yake mata, ashe wannan mutumin kirki ne. To haka su ma iyaye idan suka ce ka auri wance, ni na tabbata in dai har iyayen ta
Iyayen su ma gaba ɗaya, da nasa da nata, sun yarda.
Suna da interest ya aure ta, to na tabbata ba mutum ne banza bace ba.
Gaskiya ne, malam.
To shi kuma addinin, abin da kike ta karanta kullum addisi, dinuhu wa kuluku. Fa zawwajuhu ko fa zawwajaha. Ko fa zawwajuhu ko fa zawwajaha. Kin gane kaida?
Na gane, malam.
Duk mutumin da yake duk abin da mace ta rasa a duniya, idan tana tsoron Allah, tana da addini, ka riƙe ta ka zauna da ita.
Haka ne, malam.
Wallahi Malama Hafsa, wannan abin na sa a raina sai na zauna lafiya a duniya.
Allah ya samu dace, malam. Yi lokaci yana ta hararen mu, dole dai a da za mu dan katse ka mu shiga ɗaya. Ita kuma abin da take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, dan Allah a taimaka a faɗa wa 'yan aji su sanya na addu'a, ina cikin wani yanayi kwana biyun nan. Shekarun aure na 11 da mutuwa, amma har yanzu wani auren ya ƙi yiwuwa. Iya gwargwado ina kiyaye mutunci na, sai miji ya fito abu kamar zai yiwu sai ya ƙi yiwuwa. Gashi ban iya so ba, sai na saba da mutum sai a rabu. Malama, wallahi tallahi ina son aure, duk inda ake neman bazawara mutuniyar kirki na kai, amma abin ya ƙi yiwuwa. Ina da kyau na, ina da ilimi, hasali ma ni malama ce a makaranta. Tun bana ganin ko an yi min wani asiri ne har zuciyata ta fara wannan tunanin. Ya subhanallah.
Walillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ina ma a ce ta san fasara wannan aya. Qaddara Allahu al-maqadira qabla an yakhluqa as-samawati bi 50 alf sana wa kana arshu alma. Malama Hafsa, kafin shi halittar duniya da shekara 50,000, kafin fa halitta duniya da shekara 50,000, Allah ya riga rubuta mata rayuwar ta gaba ɗaya. Ko su jefe ta, wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyathbituka aw yuqtuluka aw yukhrijuka.
Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin.
Ko su jefe ta, ko su mata tsafi, ko su mata waye, abin da Allah ya rubuta shi za ta samu. Daga lokacin da ta fara yin wannan abu, wannan akwai malaman da suke ganin wannan kalmar da ta faɗa ran ta yi, saboda abin da take ɗauka Allah ba zai iya jarraba ta ba sai su wani ne ya yi mata abu. Wannan kuskure ne. Kyau ki daina kyan ki ya ruɗe ki, wannan abin ne ya hana ki yin auren. Ki ɗauki cewa rayuwa a gurin Allah take. Allah shi yake yin komai, shi yake ba da miji, shi yake raba arziki, rayuwa a hannunsa take, mutuwa a hannunsa take. In kyau ne yake sa mace ta aure, akwai waɗanda dubun ki sun fi ki kyau kuma su yi aure ba. Akwai waɗanda kuma lan an ajiye su a kusa da ke, yanda kika san za a yi tashe da su, amma mazajen sun aure masu kuɗi, masu mulki, malamai, ba sarakuna. Ashe ba kyau ba ne aure. Ki nemi zaɓin ki a gurin Allah. Abu na biyu, duk abin da kika ga bai kasance ba, lokacin sa bai ba.
Haka ne, malam.
Ya kamata mata su fahimci wani abu guda ɗaya, Umma. Muna tattaunawa da ke a lokaci da dama a bayan fage. Ana cikin yanayi na rayuwa.
Gaskiya ne, malam.
Duk mutumin da zai aure, in dai hadafinsa irin namu ne, in dai zuciyarsa irin zai aure marriage fi sabilillah, to dole ya lissafi.
Dole ne.
Saboda mace da zaka ɗauko ta, Cinta da shanta, kai raba yarinya da gidansa ba abun wasa ba ne ba.
Sosai malam, sosai.
Da haka su gane cewa namijin na gasken to in zai zo dole sai ya lissafi. In kuma ya lissafa ba ta mai balance ba, to dole ba zai auren ba.
Haka ne malam.
Kuma sannan duk lissafin da zai Allah bai kawo lokacin ba. Aure ko da kuɗi ko ba kuɗi, ko an shirya ko ba a shirya ba, An yi shi.
Wallahi idan ya zo sai an yi shi. Kwarai da gaske malam.
Da haka yar uwa take kwantar da hankalinki. Amma bi kun min ni'matin fa min Allah, thumma iza massakum ad-durru fa ilayhi taj'alun.
Haka.
Ni'ima ce gurin sa muke koma. La in shakartum la azidannakum.
Wala in kafartum
inna azabi lashadid. Zan in kuma shi sai ce ajaban li amril mu'min, in amru kulluhu khair wa laysa zalika li ahadin illa al mu'min.
Kullu khair. Haka ne.
Ba In asabatu sarra shakara fa kana khairan lahu, wa in asabatu darra sabara fa kana khairan lahu, wa laysa zalika li ahadin illa al mu'min.
Sosai. Haka. Haka malam. Allah ya sa mu gane.
Yar uwa, ki gane lokaci ne bai ba. Kuma zan taya ki da addu'a, bi iznillahi ta'ala Allah zai fito miki da miji na ƙwarai. Insha Allah.
To Allah ya amsa.
Amma ki daina shi abin da Allah baya so. Nayi kaza, ni malama ce, ina ruwan Allah da malantaki? Karuwa ma da take wani guri ma sai ta aure, ke baki aure ba.
Abinda ma yake faruwa ke ka san malam, akwai wanda suke complain, sai su ce su ga su sun kame da mutuncinsu da komai, amma ga wasu banzaye nan a gari.
Allah Inna a'zamul jaza ma a'zamul bala.
Su suna tafiya.
Malama su ba mutumin da Allah yake jarabta sai mutumin da yake kusanci da shi.
Haka.
Mutumin da ba shi da hannun nan, ba shi da ido, ba shi da ƙafa, yana cewa Allah godiya ta tabbata ga Allah da ya fifita ni akan sauran halitta.
Haka.
Lokacin da Annabi Musa ya ce kai me fifikon da aka maka, ya ce imanin da aka bani. Annabi Musa ya ce ai baka da hannaye, baka da ƙafa, baka da ido. Ya ce amma ai Allah kuma ya bani imani.
Shikenan.
Annabi Musa ya gano yake cewa Allah ka bai aljanna kololuwa. Allah ya ce wa Annabi Musa unzur ila abdi, juya ka kalli bawana. Yana juya ga kura ta cinan ɗinsa, yana ta wutsul wutsul ya kasa kuka.
Allah. Ya Allah.
Sai ce haka za af'al bi awliya, haka nake wa masoyana. Ki daina yaudara.
An gama magana.
Haka nake wa masoyana.
Dama shi Allah kuma malam, idan da Allah tunda ita malama ce ma, ai bai kamata ta ringa mantawa da ahasiban nasu ayyutraku ay yaqulu amanna
Wallahi malama sai baran ga miki wani abu guda ɗaya. Ba ma wannan ba ma malama Hafsa, wallahi baran ga miki wani abu guda ɗaya. Duk mutumin da yake rayuwa sai Allah ya samu damuwa a ransa har ya mutu.
Dole ne.
Ni yanzu a rayuwata ban taɓa tunanin zan rayu a Najeriya ba. Na je na yi passport zan koma Madina, Jami'ar Islamiyya ta Madina da zama. Duk na yi handling kowa ya je waɗanda za su ci gaba da karatu kana. Amma ni ban san mai aka tafi ta lalace.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya kaddara sai na yi program ɗan uwa na TV, sai na san Hafsa, sai ne kaza, sai ne kaza, kuma ban isa tura wannan kaddara.
Ba zai yi ba malam.
Kuma in Allah ya ga dama wannan damuwa da ita zan koma zuwa ga Allah. Ai dole sai an maka.
Insha Allah za ka je malam, insha Allah.
Ai ni in na tafi Madina ba zan dawo ba. Shine kaidata.
A to kuma malam. To.
Malama Hafsa, abin da nake so in da zan samu, so nake in zama daga cikin hadiman masallacin manzon Allah masu kula da rauda.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Da haka duk inda zan kurɗa in shiga ko ba ko kwandala zan yi wannan aikin. To kuma Allah ya ajiye ni a nan gidajen TV, gidajen kaza To hikimar Allah kenan.
Gaskiya malam, muna karuwa da kai.
Da haka ita ma akwai hikimar da Allah ya ajiye ta zuwa wannan lokacin.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma ruwan
Amma abin da Allah baya so malama Hafsa ki ja kunnanta. Allah baya so wai dan kana wani abu kuma kake goranta Allah.
Haka.
Dan ke malama ce, ina ruwan Allah da malantaki?
Babu. Allah alimul ghaibi.
Idan kai sallah, in kai sallah, kai azumi, dan kin kin zina, ina ruwan Allah?
Allamul ghuyub.
In duk duniyar nan za ta zina, me zai rage Allah?
Babu. Babu malam, babu.
In duk duniya za ta zama mutane kike, me zai ƙara Allah?
Babu malam.
To Allah baya son haka. Baya son ta'addun ni'ima. Kake cewa nayi kaza, nayi kaza. Allah baya son haka. Abin da Allah yake so, Allah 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 ka jarabce ni ka yafe.
Kullum sai ake bawa ya zama mai kaskantar da kai.
Wallahi ni ina ga ni ban sani ba ko ni ban da wayo ne. Mafi yawanci in dai zan yi sallah ɗaya biyu sai na ga Allah wata kalma. Kuma malama su ke ma ki dinga faɗa. Sai ke cewa Allah ni mai rauni ne, kakkai mun jarabta da zan ma butulci.
To malam. Muna godiya malam.
Kin gane? Umma, cewa nake Allah ni mai rauni ne, kakkai mun jarabta da zan ma butulci Allah. Ina da rauni. Sai in ce Allah ni mutum ne mai son duniya, ni mutum ne mai kaza. Ba ko ba haka nake ba, amma ina risina a gaban Allah. Allah kar kai mun jarabtar da za ta sa in ma butulci. Ma'ana kar a jarabce ni da rashin ci ko sha ko sutura da zai sa in ke ganin Allah baya so. To tunda Allah ya gano ni mai rauni ne, sai ya bani da irin rayuwar da zan, sai a jarabce ni da wani abu. Ina ga shi saka jarabce ni da Madina.
Wala Allah dai kai mu Madina nan. Wallahi malam, duk muna son zuwa.
Wallahi umma, Wallahi umma, da Allah zai kai ni Madina a sani a rauda in ke wani abu.
Lokaci ne insha Allah.
Sai Allah in ya ga dama kuma sai ya jarabce ni da wani abu mai yawa da ma sai in ke jin kuma ni mai yawa sama ban rayu da manzon Allah ba. Kuma da wannan zan mutu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ita sunnar rayuwa ce, dole sai Allah ya makala ma wani abu.
To Allah ya sa mu dace malam, lokaci yana ta hararan mu, ba don mun gaji ba, ba don mun so ba, dole mu haƙura mu dakata. A wannan gurin.
Amma Hafsa, abin da nake so a guri a cikin 'yan sakanni, da Allah duk masu kallon mu da sauraron mu ki ga musu.
Na'am.
Ke kanki da kike program ɗin kina damu a ranki.
Kowa malam.
To mutane su ne, wallahi Hafsa na ga miki da mala'ika Jibril zai zo ya baki alƙalami da biro ki rubuta da wanda ke so. Kina gama rubuta yana juya zaki ce akwai kaza.
Ƙwarai kuwa malam.
Duk abin da kike in Allah ya ga dama Sai Allah ya ajiye ki a wata unguwa, sai Allah ya ɗake kawai da rigima.
Ɗan adam ɗin kenan.
Allah ya miki kuma sai ya ɗake da makota. Ko kuma Allah ya gama baki komai din, sai a jarabce ki da fitinar ɗa ko miji.
Gaskiya ne.
Sai zamto yanzu da muki da za a same ki, Hafsa, mai da miki ni wannan yaron ya daina wani abin da yake. Ko in Allah ya ga dama, duk wanda zaki dawo jikin ki sai ya miki butulci.
Jarabta kenan.
In ce, Hafsa, mai da muki? Ce, Malam Nura, duk wanda zan ɗauko su in sashi a ni'ima sai ya mun butulci, ya ci amana ta. Wannan na kasa gane me matsala ta. Ai haka sunnar rayuwar take.
Dole ne sai an jarabci bawa.
Haba.
Saboda haka ya kamata dai yan uwa mu gane dukkanin abin da Allah ya jarabce mu da shi, mu zama masu mai da al'amarin mu gare shi, kuma ya zama na dukkanin abin da za mu kada mu ringa furta wasu kalamai da za su iya jawo mana fushin Allah. Mu kasance masu kaskantar da kai ga Ubangiji. Babu abin da Allah ba shi da shi, kuma Allah ya fi ƙarfin ka roƙe shi ya ki amsa masa. Shine ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, idan har kun roƙe ni zan amsa muku. Allah baya saba alƙawari. Shi da kansa ya faɗa ya ce inna Allah la yukhliful mi'ad. Saboda haka babu wani ɗan adam da zai yi maka wani abin da Allah bai maka ba. Dukkanin kuma abin da kike buƙata, ki je gurin Allah Alhayyu Alqayyum, yana da shi kuma tabbas zai miki in dai kin roƙe shi da kyakkyawar zuciya. Allah ya sa mu dace, Allah ya yi mana dukkanin wasu damuwoyin mu. Allah Ubangiji ya sa ko da yaushe mu zama masu mai da al'amarin mu zuwa gare shi. Ba dan mun so ba, ba dan muna son mu bar shirin ba, haka nan za mu yaƙuri. Sai dai kafin mu tafi akwai maudu'an mu da za mu tashi da su a wani makon idan Allah ya kai mu. Wannan take cewa, "Assalamu malama, fatan kin tashi lafiya. Please hide my ID." Mun ɗauko shi ne wannan daga shi ma wani shafi da ake kira Arewa Diary. Take cewa, "Malama, muna soyayya da wata ƙawar cousin ita. Ina matuƙar ƙaunarta sosai. In fact muna son juna, dan fatar mu a kullum shine mu ga kawai an sa mana date na aure. The problem here is that wallahi tun ban fara soyayya da ita ba, cousin na wata ta taɓa faɗa min cewa ƙawarta ta taɓa yin ciki kuma ta yi abortion, amma ni ban taɓa nuna mata na san da hakan ba. Kuma kullum sai na tuna cewa ta yi abortion, kuma aure muke so mu yi, kuma ni wallahi ban taɓa kusantar mace da aikata zina ba. Matsalar shine ko da mun yi aure, na san dole ne ba zan iya manta da cewa ta taɓa yin abortion ba. Kuma ni gaskiya alhamdulillah I was raised by respectable iyaye. Please post it don't don ina neman shawarar yan uwa." Kaji wani wata cakwakiyar, malam.
Ai wannan ya fi ƙarfin.
Allah ya kai mu wani makon, Allah yadda za mu ɗora akan shi. Wannan kuma take cewa, "Assalam, ina wuni, ya aiki? Dan Allah na shiga wani hali ne, wallahi na rasa yanda zan yi. Iyaye na ne suke so za su haɗa ni da cousin ɗina. To and mama na ita ta riƙe shi a ɗakin mu ya girma, yake komai a gidanmu, family house ne. To ni kuma gaskiya bana son shi, ina da wanda nake so. To kowa a gidanmu yana so, but ni dai bana so, ina da wanda nake so. Kuma wallahi malama, ina sallan dare, sallan nafila sosai, azumin Monday da Thursday baya wuce ni. Dan Allah bani shawara, ni dai bana so wallahi." Wannan ta biyo wani makon ita ma.
Insha Allah, insha Allah.
Kusan malam ma ka ba da amsar wannan, to amma dai ban san malam me zai kara mana ba a wani makon Idan Allah ya sa muna da rai muna da lafiya.
Insha Allah, sai mako, insha Allah.
Kada ku manta za ku iya taɓa alli da mu mu tattauna tare ta shafukan mu na sada zumunta wanda ya kama daga Facebook, TikTok, Instagram da ma X. Haka kuma za ku iya kallon wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu a tashar mu ta Ɗan Uwa Rano TV, ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 08085199917, ma'ana 08085199917. A madadin malam da ko da yaushe yake tiri-tiri da mu, malam ayi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin shugaban gidan Alhaji Ibrahim Isaac Dan Uwa Rano da dukkanin yan uwa abokan aiki da suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, ni Hafsat Sani Muhammad nake cewa ma'assalam.